Babban dalilin da ya sanya ni na kulle studiyon Sani Musa Danja, wato Celebrity Photos. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kano, daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa, abin alfaharin. Shugaban hukumar tata fina-finai na Hausa ta jihar Kano, Malam Ismail na Abba Afakallahu, ya bayyana cewa hukumarsa ta kulle shagon ɗaukar hoto na Celebrity Photography mallakar jarumi Sani Musa Danja, saboda hakan yana cikin aikin hukumar tasa. Bayanin nasa ya biyo bayan cece kucen da ya ɓarke musamman a Kano game da wata rundunar aiki da shugaban ya kafa domin kula da wasu sana'o'i a jihar, ciki har da ɗaukar hoto da shagunan sai da magungunan musulunci da ake kira Islamic Chemist. Hukumar ta ce tilas je su rijista da ita. A ranar Litinin ta makon jiya ne, wato 27 ga watan Janairu, Afakalla ya kafa wannan tawagar aiki mai taken "Idan baka yi ba mu wuri", KSCB Operation Team. Kamar yadda jami'in yaɗa labarai ta hukumar, Malam Salu Adamu Aliyu, ya rubuta a sanar da manema labarai, ayyukan wannan tawagar sun haɗa tantancewa da tsaftace dukan wani abu da ya shafi nishaɗantarwa. Ya ce bayan haka, idan hukumar ta tabbatar da ingancin masu wannan sana'a ta nishaɗantarwa, za ta ba su lasisin gudanar da ayyukansu, ba su da wata matsala da hukuma. Sai dai kuma duk wanda ke gudanar da sana'a ba tare da lasisi, wannan tawaga za ta kama tare da kulle masana'antarsa kuma a gurfa da shi, in ji wakilin nasu. Ya ce aikin tawagar ba 'yan fim da mawaƙa kaɗai ya shafa ba, domin kuwa za a taɓa kowanne, kama daga location na ɗaukar fina-finai, gidajen kallon ƙwallo, sinima, studiyon ɗaukar waƙoƙi, studiyon ɗaukar hoton kati, shagunan wanke hotunan kati, alinan talla, gidajen drama irin na daɓe, gidajen shagulgulan biki na zamani, shagunan masu tura fina-finai a waya, shagunan magunguna irin na musulunci, shagunan masu daɓi, shagunan masu sai da littattafai, masu sai da fasta da sauransu. Tawagar ta fara aikin ta a Litinin 3 ga watan Fabrairun shekarar 2020. Sabon shagon ɗaukar hoto na Sani Musa Danja tana cikin shagunan da aka fara aikin ta kansu. Sai da kuma al'amarin ya tada ƙura, domin kuwa mutane dama sun faɗa wa mujallar Fim cewa ba hurumin hukuma ba ne kula da wasu daga cikin wuraren da ta lissafa, misali studiyon ɗaukar hoton kati da shagunan magungunan musulunci a ganin su. To amma a hirarsa da mujallar Fim, wato Malam Afakalla ya ce abin da ta kawo wannan tunanin shine irin waɗannan mutanen ba su san menene dokokin hukumar ba. Ya ce dama hukumar nan tana da alaƙa da gidajen hotuna, album na bidiyo da kuma studiyon ɗaukar hoto, sannan hukuma tana da kula da dukkan wani abu da ya shafi hoto mai motsi da mara motsi. Ganin fim harkar shine sai ya danna komai, abinda aka ce wa gani ya kori ji, don haka irin ƙarfin fim ne yasa wasu abubuwan na hukumar sai a ga cewa me ya haɗa hukumar tata fina-finai da kaza. Yanzu misali muna hulɗa da masu sai da magunguna, sai a ce me ya haɗa hukumar tata fina-finai da magani? Mu ba content ɗin magani ne matsalar mu ba, a'a, lafazin da aka yi amfani da shi wurin tallar maganin ko aka rubuta a maganance da hoton da aka sa don tallar magani idan ana tsiraici ne, wannan shine matsalar mu da kai. Sannan masu hoto ba tun yanzu suke da abun ba, dama abin yana nan, kuma yanzu an ɗauki mataki ne na cewa in an ɗauki doka sai mutane su ga doka, sai su ga cewa kamar yanzu aka yi. Ka san ita Kano hukumar ta fina-finai ta irin ta daban ce, saboda haka wani yana wata jihar sai ya ga jihar su babu irin waɗannan abubuwan. Mu kuma yawan kiyaye addinin mu da al'adar mu yasa kullum ake yin wannan abubuwan, saboda tsaftace abubuwan, kada a bar su kara zube har abubuwa zo su lalace. Yanzu bari in faɗa maka wani abu. Akwai petition da aka kawo mana akan wani ya je ya yi hoto da iyalansa, kawai mai studiyon ya ɗauka ya yaɗa a yanar gizo. Kaga wannan wani abu ne da kai don kanka, amma shi ya je ɗauka ya saka a yanar gizo ba tare da izinin ka ba. Don haka dole mu ce ga yadda tsarin nan yake, saboda ba kowane irin hoto za ka riƙa sa mana ba. Saboda haka studiyon nan dole mu riƙa binciken su, mu san waɗanda irin hotuna da menene kake yi da sauransu, kada ya zamto abu ya zama na masha'a da sauransu. Domin kasancewa da shirin a koda yaushe, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin sanin me ke faruwa, sannan kuma ya wannan kuma ta gaba da gudanar da ayyukanta a cikin masana'antar tamu ta Kannywood da kuma tashar tamu ta AMD TV Hausa. Ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode. AMD TV Hausa ta kuci.